An yi hasarar rayuka, an yi hasarar dukiyoyin al'umma, an tare hanyar Ɗan Sadau, an musu ambush, an kashe mutane, an ƙone musu dukiya, an ƙone musu mutane, an kwashe wasu an yi daji da su, an shiga ƙaura, an sace ƙananan yara, an sace manya, an ɗauki mutum 14, an kashe guda. A ce ranar za a cince ka a hange ka Kaduna wurin bikin Ali Jita kana rawa ana liƙa maka kuɗi. To shin kai Dauda da kake ƙaƙabun ka kawo tsaro, kai ba kai compliant da IG ba, kai ba kai compliant da ministocin defense ba, kai baka nemi shugaban ƙasa ka zanna da shi ka faɗa mai halin da jihar ka take ciki ba. In ka gane shi wurin shugaban ƙasa, meeting za su tafiya gaba ɗayansu na gwamnoni. Amma personally, single handed, Dauda ya ɗauki kanshi ya ce za ya wurin shugaban ƙasa domin ya faɗa mai halin da al'umma ce take ciki, kuma a bashi support daga gwamnatin tarayya, bai taɓa yi ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Masu kallon Muryar Jama'a Freedom Radio a daidai wannan lokaci, sannan mu haɗuwa a wannan shiri na musamman da mukan tattauna da al'umma daga ɓangarori daban-daban. A yau ma dai mun yi babban kamu inda muke tare da Comrade Anas Abdullahi Kaura, ɗaya daga cikin jagororin matasa 'yan gwagwarmaya masu fafutuka daga jihar Zamfara, wanda a watannin baya ma kun ji mu da shi a cikin wannan shiri inda ya yi fashin baƙi kan wasu abubuwa da suka shafi yadda zamantakewa take kasancewa ta yau da kullum a jihar Zamfara. Comrade Anas, barka da shigowa wannan fili namu a yau.
Ya Malam Bashir, barka da yawar haka.
To wai Comrade, a kwanakin baya ka yi fashin baƙi kan yadda kuka tsinci kanku a jihar tsaron Zamfara, musamman matsaloli da ake ciki na rashin tsaro da ake fuskanta. Wai akwai wani sauyi da aka samu ne bayan wancan hira da muka yi zuwa yanzu?
Auzubillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Bashir, kamar yadda ka faɗi, kwanakin baya na shigo wannan kafa taku na yi fashin baƙi akan matsalolin da muke fuskanta a jihar Zamfara ta harkar insecurity. Kuma abun nan da na zo na faɗi a nan, muna kallon kamar a samu sauyi, sai wasu matsaloli ma suka biyo daga baya waɗanda aka samu matsala fiye da wadda ma take faruwa a baya. So magana ta gaskiya, alhaƙiƙanin gaskiya, babu wani sauyi da muka samu illa matsalar ma yadda ta hauhawa, ta yi nisa, ta ƙaru bisa ga yadda take da. Malam Bashir, abin da zai baka mamaki a jihar Zamfara, watan ni tun tarihi na da nake ganin da na tashi da na ga ana zaɓen gwamna a matsayin shi na shugaba ga jiha, ban taɓa ganin gwamna wanda bai san me ake ce ma mulki ba, gwamna wanda bai san me ake ce ma al'umma ba, gwamna wanda bai san me ake ce ma dimokuraɗiyya ba, gwamna wanda bai san me ake ce ma ita kanta jiha ba, gwamna wanda bai san menene ma ita matsayin kujerar gwamna ba, irin gwamnan mu na jihar Zamfara yanzu, Dauda Lawal Dare. Wata abun mamaki, Malam Bashir, abun kunya, kana matsayin gwamna, tun da ka hau a matsayinka na gwamna, watan ka 3 cikin na 4 kake yanzu, amma babu wani single abu mataki wanda wannan gwamnati ko wannan gwamna ya ɗauka da sunan cewa ga matakin da al'umma sun ga ya ɗauka da sunan daƙile matsalar tsaro da take faruwa a jihar Zamfara. Ina mai gayi mai kuma al'umma suna ji na, duk ɗan Zamfara ya san wannan. A Dauda Lawal Dare ya siyasantar da matsalar tsaro ga lokacin yaƙin neman kamfe nai, ya ziyarci 14 local government, ya musu alƙawali duk inda ya je kamfe, muna da bidiyo, muna da clip, wanda duk ya yi alƙawali duk inda ya je kamfe zai hau mambari kuma zai faɗa ma al'ummar wannan gari, wallahi tallahi dalilin da ya sa ya fito takara Ya fito takarar gwamna shine domin ya ceci al'ummar jihar Zamfara saboda matsalar insecurity da take damun jihar Zamfara. Shugabanni azzalumai ne, sun kasa yin komai kuma sun kasa ɗaukan mataki. Shi yasa ya hito, idan Allah ya bashi, ya yi alƙawari cikin 24 hours, highest sati ɗaya, zai kai ƙarshen wannan matsala ta tsaro a cikin faɗin jihar Zamfara. To abin da zai baka mamaki, Malam Bashir, yau an waye gari Dauda Lawal Dare, gwamnan jihar Zamfara, yau ranar da aka ce an kashe mutanen Jan Baƙo mutum 27, an musu yankan rago, ranar nan muka waye gari muka ga Dauda Lawal Dare ya tsallaka ya tafi Ingila wajen wasan polo. Wasan polo, Malam Bashir, ana kashe al'ummarka, ana cin amanar al'ummarka, kana tsallakawa ka bar ƙasa ka tai wurin wasan polo. Wasan polo ta fi al'ummar da an ka yanke 20 da wani abu a Jan Baƙo. Yanzu abin da zai baka mamaki, abin takaici, abin haushi, Malam Bashir, yau a ce irin Ɗan Sadau an je an yi musu yankan rago, an je an yi musu ambush, an kashe musu mutane, an ƙone musu motoci, an kashe musu mutane, an yi ambush, an ƙone motoci, an kwashe dukiya, an kwashe su, an yi musu ƙurmumus. The same day aka shiga cikin garin Ƙauran Namoda aka ɗauki mutum 14, aka kashe guda ɗaya. Daga cikin 14n nan akwai guda shidda waɗanda duk 'yan shekara 13 ne. Wai a ranar muka waye gari muka ga gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare wai yana Kaduna wurin bikin Ali Jita da an kai, yana rawa, ana liƙa mai kuɗi, yana liƙa kuɗi. Wa iyazu billahi, wannan wani irin gwamna ne? Wannan wacce wani irin mutum ne wanda bai ma san me ake ce ma mulki ba? Gwamna ba wasa ba ne. Gwamna mutum ne natsatse. Ana son gwamna da natsuwa, ana son shugaba ya zama capable, ana son shugaba wanda ya san me ake ce ma al'umma. Duk wani harka na ashararanci bai kamata a ce na ƙasa suna ganin shugaba yana yinta ba. To a ce an waye gari an yi hasarar rayuka, an yi hasarar dukiyoyin al'umma, an tare hanyar Ɗan Sadau, an musu ambush, an kashe mutane, an ƙone musu dukiya, an ƙone musu mutane, an kwashe wasu an yi daji da su, an shiga ƙaura, an sace ƙananan yara, an sace manya, an ɗauki mutum 14, an kashe guda. A ce ranar za a cince ka a hange ka Kaduna wurin bikin Ali Jita kana rawa ana liƙa maka kuɗi. To Malam Bashir, wannan mutum a matsayina ni yanzu ina cikin members of Freedom Fighters, don wannan ba magana bace ta siyasa. Ni ina magana ne wannan a matsayina na member of Freedom Fighters, a matsayina na ɗan Zamfara, a matsayina na native na Zamfara, a matsayina na indigene na Zamfara. Ina magana ne cewa na jaddadar da maganar da Dr. Suleiman Shinkafi ya yi. Tabbas, tabbas, tabbas za mu maka Dauda Lawal Dare kotu. Za mu kai shi in ta kama mu je kotun Hague, International Criminal Case, wallahi za mu je. Because section 14 sub 2 paragraph B under the sections of 33, 34, 35, 37, 41, 43 wanda constitution ya amended 1999 ya bani dama ta in sa gwamna ƙara. Saboda me? Saboda fundamental right na al'umma jihar Zamfara ya kasa protecting ɗinai, kotu ta ba da order of mandamus.
Amma Amma misali baka ganin za a ce ko kun yi gajen haƙuri ne tunda yaushe gwamnan ya zo?
Domin me? Domin neman right. Na'am. To ai in zaka duba, ba matsala ba jihar Zamfara ɗai take fama da matsalar insecurity ba. Jihar Katsina na fama da matsalar insecurity, jihar Sokoto na fama da matsalar insecurity, jihar Niger na fama da matsalar insecurity, dukka suna fama da matsalar banditry. Yau an waye gari maganar da nake yi da kai yau, shi kanshi abun kunya, gwamnan Katsina ya gayyace shi, ya je ya ga amount of vehicles, masuka da motoci da 'yan sa kai waɗanda yau gwamna Dikko Raɗɗa ya launching. Gwamnan Sokoto na nan, Mai Mala Buni na nan, shi yana nan, gwamnan Kebbi na nan, dukka suna waje ɗaya. Abun kunya, jihar ka ta zama worst worst state akan matsalar insecurity da banditry. A ce kai baka kirawo sauran gwamnoni Su zo kai launching wa'yanga abubuwan domin ka taimaka ma al'ummarka da kashe rayukan da ake yi ba. Amma kai ne gwamnan Katsina ya gayyata wurin bikin yaye 'yan sa kai da ya ɗauka, ya ɗauki matakai, kuma bai ɗauki 'yan sa kan illegal ba, sai da ya bi through defense, defense ta sa hannu suka yi negotiation, ya ɗauki 'yan sa kan nan ya sai musu amma suna ya sai musu motoci, sannan suka nemi mataki na hukumance na neman masu weapon wanda za su shiga su riƙa ma ma'aikatan tsaro domin a yaƙi wa'annan banditry da suke faman Katsina State. A ce yau an waye gari jihar Zamfara ta koma kamar kwata wurin kashe mutane, wai kai ne gwamna, ko kunya ba ka Dauda Lawal Dare, wai kai ne aka cinta wai a Katsina State, wai kana can wurin buɗe wannan abu, amma kai baka yi tunani da lissafi na ya za ka yi kai kanka ka yi irin wannan a jihar ka ba domin ka ceci rayukan al'umma. To tunda muka ga ba da gaske kai ba, lalle lalle tabbas ne za mu kai shi kotu, kuma za mu sa kotu ta ba da order of mandamus. Domin mi? Domin idan ya ƙi, ita kotu tana ma iya cire shi. So don hakan ga ni ban ga wani abu yau cikin wata 4 da yake magana. Sokoto gwamnati ya ɗauki mataki, Niger gwamnati ya ɗauki mataki. Ina so duk wani ɗan ɓangaren Dauda Lawal Dare ya fito ya faɗa min wani mataki sun ka ɗauka wanda a zahirin al'umma sun gani na wannan kashe-kashe da ake yi na insecurity da yake faruwa jihar Zamfara. Wani mataki sun ka ɗauka wanda duniya ta gani? Kai Malam Bashir, wani abun daɗi ma da ya ƙume shi, kwanakin baya aka ɗauke matan FU, 'yan matan FUG. Shugaban ƙasa ya ba da oda ta cewa a yi duk yadda za a yi a maikar da mutanen nan. Sannan Minister of Defense ya ba sojoji oda, State Minister of Defense Bello Matawallen Maradun ya ba sojoji oda da shi da Badaru cewa duk yadda za a yi sojoji su yi ƙoƙari su yi rescue ɗin mutanen nan. Suka fara attempting na ɗaya, suka ceto mutum shida. Suka fara na biyu, suka anso mutum 16. Aƙalla dai sun anso mutane gurgudu. Baya nan, bai ma san abin da al'umma suke ciki ba, yana America kwance nai, wai daga America, instead of wai Dauda ya buɗe baki ya yi godiya ga gwamnatin tarayya, ya yi godiya ga shugaban ƙasa, ya yi godiya ga ministoci na defense, abinda ta mai daɗi har sai ya ce gwamnatin tarayya tana mai kuce, tana shigowa tana sulhu da 'yan ta'adda ba da sani ne ba. Shi ba zai yi sulhu da 'yan ta'adda ba, ya kai 'yan ta'adda zai yi. Wani mataki ka ɗauka na ya kai 'yan ta'adda? Ka faɗa mana guda ɗaya. Babu shi. Ka ce ba ka sulhu da 'yan ta'adda, kaga ka sa al'umma ka cikin kunci, cikin takaici, cikin bala'i kenan. Idan baka shirya da su ko baka ɗauki matakai ya kasu ba, su al'umma ka su za a bi ana kashi, babu wani mataki da ka ɗauka. Saboda me? Ya ce bai ɗauki matakin sulhu ba, amma duk duniya ta gani kwamishina nai ya bi a inda bandit suke, ga hotuna nan suna yawo, yana yawo inda suke, yana sulhu, suna sulhu ta ɓoye. Dan mi kana shugaba za ka rinka maganganu na ƙarya? Shugaba bai magana ƙarya, shugaba bai magana da ba a yi ba. Shugaba in zai magana zai yi ta wadda na ƙasa gare shi zai koyi da ita. Sannan ka ce baka sulhu, ‘yan matan da aka sace hanyar Shinkafi, waɗanda suka fito suka ce suna neman agaji gare ka, kai ka tura wakilai an kai sulhu, an ka anso su daura. Sannan ka duba Bashir, abin mamaki, abin takaici, mutane na je gona mutum bakwai an ka sace su cikin local government ɗin Birnin Magaji. Sai matan bandit ɗin nan da na sace mutanen nan sun ka zo asibitin Birnin Magaji, su kuma 'yan gari suka kame matan, suka ce ba za su saki matan ba sai an sako musu mutanen su daban da sun ka kame. Abinda Dauda Lawal Dare ya yi umurni ya bayar to instruction cewa a saki matan nan, an ka sake su, ba a sako wa'yancin talakawan da an tsare ga hannun bandit ba. Kaga rayuwar matan bandit ta yi al'umma da yake wakilta.
Ba ka ganin kar wasu ce wataƙila ko zarge-zarge ne kuke yi, ba ku da hujjoji akan cewa ita gwamnatin jihar ku na yin sakaci da rayukan al'ummarta, tunda ba yadda za a ce gwamna misali ya kau da kai daga halin da talakawan suke ciki. Ku akwai wani mataki da kuka ɗauka ne a nan domin isarwa ga shi gwamnan?
Watan Malam Bashir, kwanakin baya na fira da kai nan. Mu fa nan duk abin da muke faɗi kamar saƙo ne muka isan mai dan ya san inda matsaloli suke, ya san matakan da zai ɗauka. Domin ita gwamnati tana yi, amma kuma dole tana da waɗanda ke faɗa mata illolinta domin ta ɗauki matakan gyara. So don hakan ga duk abin da muke faɗi, mu 'yan Zamfara ne, 'Yan asalin Zamfara, Zamfara aka haife mu, nan iyayenmu suke, nan 'yan uwanmu suke, nan iyalinmu suke, nan masoyanmu suke, nan kowa namu yake, ba mu da wani wuri inda ya Zamfara. To dan me da za mu so ana kashe mutanenmu a jihar Zamfara kuma a ce ba za mu fito mu yi magana ba? Mun yi magana ta ɗaya, mun yi magana ta biyu, mun yi faɗakarwa, kuma akwai bidiyoyi. Sannan mun rubuta open letter to Mr. President, mun kai mai ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma an yi acknowledgement, an karɓa. So don hakan ga kuma Mr. President ya duba muna, saboda duba wadda ya yi muna na farko, kamin a yi ministoci mun ta kira, mun ta faɗa mai abin da jihar Zamfara take ciki. An ka zo an kai ministoci, muka zo muka rubuta open letter, muka faɗa mai kuma the same thing, matsalar da Zamfara take ciki. Sannan ya duba muna, ya ɗauki ministan defense ya bamu. First assignment ɗin da ministan defense ya fara yi, tun daga hanyar Zuba ya zuba sojoji inda ake kidnapping ɗin mutane ba su iya wucewa da dare da rana, har abin da ya kawo Kaduna. Daga Kaduna ta yi linking da Zaria, daga Zaria in ka sauka ƙasa ta wuto ta tafi, me ake ce mata, ta wuce ta yi Funtuwa. Daga Funtuwa sannan kuma ta ɗauke ta shiga cikin Zamfara, daga Zamfara ta ɗauka ta yi Sokoto. Duk ƙoƙarin ministan defense ne, saboda waɗanga hanyoyin baka isa ka bi su ba sai an kidnapping ɗinka. Sojoji na nan an sa checkpoint kuma suna yawo ba dare ba rana. Me ya kamata Dauda yi? Da ka samu ministan defense, in ka ce al'ummar jihar Zamfara a gabanka, in ka ce Zamfara a gabanka, kana da ministan defense a jihar ka, duk faɗan da kake da shi ka aje faɗan da kake da shi, ka aje rigimar da kake da shi, ka je ka same shi ku zauna don ku ceci rayukan al'ummar jihar Zamfara da ake kashewa. Idan ya yi wannan, idan ma shi minista bai ɗauki wani matakin da ya kamata ba, duniya za ta ɓaci minista saboda shi mi, saboda shi a matsayin shi na shugaba ya sauke nauyi. Sai ya ɗauki girman kai ya sa ma kanshi bai iya zuwa wurin minista. So shi kuma minista ya yi duk ƙoƙarin da aka iya yi, ya nuna yana kishin jihar Zamfara domin kawo mata sojoji a zuba ga hanyar da baka iya bi, baka zuwa kasuwanci, baka zuwa zumunci, baka iya mi, amma yanzu mutane na wucewa freely. Ba ƙaramin ƙoƙari ba ne yayi, dole a jinjina masu akan abin da suka yi ma wannan hanya. To shin kai Dauda da kake ƙaƙabun zaka kawo tsaro, kai ba kai compliant da IG ba, Inspector General na police, kai ba kai compliant da ministocin defense ba, kai baka nemi shugaban ƙasa ka zanna da shi ka faɗa mai halin da jihar ka take ciki ba. In ka gane shi wurin shugaban ƙasa, meeting za su tafiya gaba ɗayansu na gwamnoni. Amma personally, single handed, Dauda ya ɗauki kanshi ya ce za ya wurin shugaban ƙasa domin ya faɗa mai halin da al'umma ce take ciki, kuma a bashi support daga gwamnatin tarayya, bai taɓa yi ba. Sai ita ma gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙarin yadda za ta yi ta kawar da matsalar a Zamfara da ta mai daɗi, har sai ya ɗauko wani cece kuce da ƙananan maganganu ya aza wai gwamnatin tarayya tana mai shiga kuce, tana shiga mashi jiha, tana mai kaza kaza. Wannan wani irin mulki ne? Wani irin shugaba ne? Bashir, a tunaninka, a matsayinmu na masu hankali, a matsayinmu na 'yan jihar Zamfara, za mu zura ido? Kuma doka ta ba mu dama mu yi ƙara domin neman mu al'ummar jihar Zamfara fundamental right ɗinsu na kashe su da ake yi da kuma cin mutunci da cin zarafin da aka yi musu. Lalle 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 wajibi ne za mu maka Dauda Lawal Dare a kotu, za mu kai shi kotu, za mu ƙalubalance shi, za mu nemi kotu ta ba da order of abin nan ne, mandamus, wadda za ta protecting ɗin rayukan al'umma a Zamfara. In ya ƙi, ita kotu tana da dama ma ta sauke shi gwamna, saboda kamar yadda na faɗa maka, section 14 sub 2 paragraph B under section 33, 34, 35, 37, 41, 43, which abun wanda aka yi amending constitution, ya amending 1999, ya ba mu dama a matsayin mu na native na jihar Zamfara mai ƙarar gwamna domin neman mu al'umma jihar Zamfara fundamental right. So don haka ba za mu zura ido ba. Mun faɗakar da shi ɗai, mun faɗakar da shi biyu, mun faɗakar da shi uku, mun yi program ya fi a ƙirga, ya ƙi sauraren al'umma domin ya ceci rayukan al'umma. Ba abin da yake yi. Ka duba gwamna, shin taya ma za a yi Dauda ya nemi solution ɗin da zai magance matsalar tsaro ta jihar Zamfara? Babu. Malam Bashir, mutumin da bai zama ga jiha, iyalin ka ba su zama ga jiha, tun da aka rantsar da shi gwamna bai taɓa sati 2 a jihar Zamfara ba.
Yanzu
Lokacin mun ga gwamnoni an yi jihar.
Comrade Anas, Wani fata kake da shi ga shi gwamnan ku na Zamfara idan ya ji wannan koke naku?
A'a, to ai mu yanzu fatan da ba shi muke mu fata ba, muna dai mu fatan al'ummar jihar Zamfara, Ubangiji Allah ka ba su sauyi, Allah ka ba su ɗauki, Allah ka yi musu gudunmuwa da wannan matsala. Shi gwamna ai ba mutane kamar magana da nake so in yi maka yanzu gajera, baya zama a jiha, bai taɓa sati 2 a jiha ba. In ka gane shi a jiha, to ya zo an kawo allocation ne, an turo da kuɗi, ya taho ya ɗauki kuɗi ya koma. So ya za mu zura ido mu kalli irin wannan mutum? Ba za mu taɓa talauci a jihar Zamfara, kashe mutane a jihar Zamfara, ɗauke mutane a jihar Zamfara. Tayya muna members of Freedom Fighters za mu zura mu Dauda Lawal Dare ido muna kallon shi sai an bi gaba ɗaya an ƙarar da duk al'ummar da a jihar Zamfara? Yana can ya ɗauki iyali ne ya kai su London, ya kai su Ingila, babu abin da ya dame shi. Ba zai yi ba, Malam Bashir. We are ready to face challenge. Ko za mu mutu sai mun faɗi gaskiya, sannan kuma za mu kai shi kotu.
To muna godiya.
Domin me? Domin ita kotu tashi dole ta tashi ko da kuma ya kare rayukan al'umma.
Muna godiya Comrade Anas Abdullahi Kaura da ka shigo wannan fili namu, sai kuma wataƙila idan hali ya yi ka sake dawowa domin ci gaba da wannan fashin baƙi da ka ɗauko kan sha'anin tsaro a jihar Zamfara.
Masha Allah.
Mun gode ƙwarai da gaske.